أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan birnin Bauchi, a yau 22 ga watan Sha'ban, 23 ga watan Sha'ban, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wadda ta dace da 22 ga watan biyu na shekara ta 2025 miladiya, inda muke gabatar da karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa, wanda kuma muke cikin Suratul Hijir, kuma wanda a yau da yardar Allah za mu yi karatun da shine zai zama na rufewa kafin kuma mu shiga karatun tafsiri na watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawaita rayukanmu, ya ba mu lafiya da imani, ya kuma ba mu damar halartar watan Ramadan na wannan shekara da damar azimtarsa cikin imani da lafiya da kwanciyar hankali. Ayyukan da za mu gabatar a ciki waɗanda suke daidai, Allah ya gafarta mana, Allah Ubangiji ya karɓa mana su. Kurakurai da za mu yi ko waɗanda muka yi a baya, Allah Ubangiji ya mana gafara da rahama. Waɗanda suka rasu, Allah Ubangiji ya musu rahama. Muna isar da ta'aziyya da addu'a ga iyalai da 'yan uwa da makusanta na Sanata Yahaya Gumau, Lawal Yahaya Gumau, wanda Allah ya wa rasuwa a daren jiya, kuma yau aka yi masa sallah. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Ayyukansa na alkhairi Allah Ubangiji ya isar da su gare shi, kurakuransa kuma Allah ya yafe masa. Iyalansa da 'yan uwansa, Allah Ubangiji ya ba su haƙuri na jure wannan rashi. Muna nan a cikin Suratul Hijr, za mu tashi daga ayar wal arda madadnaha. Na'am, alarama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
نعم.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه.
نعم.
وما ننزله إلا بقدر معلوم.
نعم. وأرسلنا الرياح لواقح.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
نعم.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Na'am.
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasi wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzun. Waja'alna lakum fiha ma'ayish wa man lastum lahu biraziqin. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah maɗaukakin sarki ya ce ƙasa kuma muka shimfiɗe ta, muka miƙe ta, wa alƙaina fi rawasi, kuma muka jefa duwatsu manya-manya tabbatattu domin su tabbata akan ƙasa, domin su riƙe ƙasar. Wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, kuma muka tsirar a cikin wannan ƙasa ɗin dukkan wani nau'i na kayan na ‘ya'yan itatuwa ko tsirrai mauzun, wanda yake aka auna ƙaddarar gwargwadon yawan abin da za a tsirar da yawan abin da zai bayar idan an tsirar. Wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun wa ja'alna lakum fiha ma'aish, kuma muka sanya muku rayuwa da abubuwan rayuwa wanda rayuwa ke buƙata don a rayu, muka sanya muku a cikin ƙasa. Wa man lastum lahu biraziqin, kuma a cikin ƙasan muka sanya waɗannan ababen halitta waɗanda ba ku kuke azurta su, ba ku kuke ciyar da su ba. Wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas sama'i ma'a fa asqaynakumuhu wa ma antum lahu bikhazinin. Sannan kuma muka aiko da iska ko kuma iskoki, jam'in su kenan, lawaqiha, waɗanda suke yi wa juna barbara domin a samar da ruwa. Fa anzalna minas sama'i ma'an, da haka muke saukar da ruwa daga sama. Fa asqaynakumuhu, sai muka shayar da ku da wannan ruwan. Wa ma antum lahu bikhazinin, alhali ku ba ku ne masu taskace wannan ruwan ba. Wa inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithun. Allah ya ce tabbas kuma mu ne masu rayarwa, kuma mu ne masu kashewa, kuma mu ne masu yin gado, mu ne masu gaje duniya bayan kowa ya watse a cikinta. Walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin. Kuma Allah ya ce hakika tabbas mun san su wane ne magabata daga cikinku, kuma mun san su wane ne masu jinkiri. Wa inna rabbaka huwa yahshuruhum, kuma hakika Ubangijinka su shine wanda zai tara su halittu gaba ɗaya. Innahu hakimun alim, lallai Ubangijinka shine mai hikima kuma shine masani. Waɗannan ayoyi a cikin suratul Hijr ci gaba ne da siyaƙin zance da Allah ya koro akan ni'imominsa da bawa ke gani a zahiri. Tun daga faɗin Allah ta'ala akan ni'imomin da Allah ya yi da halittun da Allah ya yi na sammai, sawa'un wanda ɗan adam ke ganewa da wanda ɗan adam bai san su ba. Walaqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. Da Allah ya magana akan sammai, yayi magana akan masaukan da ke cikin sammai na taurari, yayi magana akan ni'imar taurari ga ɗan adam wajen haska duniya da kuma yin ƙawa da ado ga sararin samaniya idan mutum ya ɗaga kai a cikin dare, da kuma kasancewarsu wato harsashi da ake harbin shaidanu waɗanda suke ƙoƙarin satar zancen mala'iku. To sai Allah ya ce ƙasa kuma wal arda madadnaha, ga kuma ƙasa kuna gani. Allah ya ce ƙasa mun miƙar da ita, bi ma'ana basatnaha wa farashnaha.
Mun miƙe ƙasa, mun shimfiɗar da ita. Wa ja'alna lakum fiha ma'ayish wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasi. Kuma bayan mun miƙe ƙasa mun shimfiɗe ta, sai kuma muka sanya wato duwatsu akan ƙasa muka jajjefa, bi ma'ana wada'na alaiha jibalan thawabit, shine rawasi, duwatsu waɗanda suke riƙe ƙasa. Kowane dutse idan ka gan shi, to abin da yake cikin ƙasa ya fi yawa sama da abin da kake gani. Sai Allah ya caccake su kamar yadda kake ganin haƙoranka, ai ba abin da kake gani a nan shi kaɗai ba ne, a cikin wato wannan dasorin ai akwai wani haƙorin a ciki. To kamar haka ne kake ganin duwatsu, to kuma wanda yake ciki ya fi nauyi sama da abin da kake gani a waje. To haka Allah ya yi jajjefa duwatsu a kan ƙasa, kamar yadda ya ce ya sanya wa alƙafil ardi rawasiya an tamida bikum, ya jajjefa duwatsu a cikin ƙasa domin kar ƙasa ta rinƙa tangal-tangal da ku. Asali wannan ƙasar da Allah ya halicce ta da tana cure ne, tare da sama suke haɗe, sai Allah ya raba su. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma. To da Allah madaukakin sarki ya raba su, wal arda ba'da zalika dahaha, sai Allah madaukakin sarki ya miƙar da ƙasa sai ta zama irin yadda yanzu muke ganin ta. Da ba haka take ba. To dai miƙar da ita ta miƙe, idan mutane suka hau kai, tunda ai ƙasa tana saman ruwa ne, ruwa ya fi yawa a duniya, don haka sai aka kawo ƙasa aka ɗora. To idan aka bar ta za ta rinka tangal-tangal da mutum, kamar kai ne a sa ruwa a cikin kwano sai a kawo ɗan faranti a ɗora, kuma sai a kawo abu a ɗora, ai dole za ta rinka tangal-tangal. To sai Allah ya sa duwatsu sai ya caccaka, kuma duk inda ya sa dutsen ya san ina ne inda ya kamata a sa ta yadda nan ba zai yi balance ba, nan zai yi balance, ta yadda wani wuri duwatsu suna da yawa, waɗansu wuraren kuma ba dutse ko ɗaya, saboda baya buƙata wurin dama ba zai yi ba, sai wuraren da ake buƙata. Shi yasa Allah ya sa, shi yasa babu wani wuri a duniya da za a ce nan in ka je ana jin hajijiya saboda wannan wurin bai zauna daidai ba. Alqafil ardi rawasi, ko ina Allah ya sa an tami da bikum, ta yadda ƙasa ba za ta rinka juyawa da ku ba. To shine madadnaha wa alqaina fiha rawasi, muka jefa duwatsu a cikin ƙasa. Wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, sannan ita ƙasar kuma sai muka tsirar a cikinta dukkan nau'uka, min kulli shay'in minan nabatat, na daga kamar yadda ya ce fa ambatna fiha azwajan min nabatin shatta, nau'uka iri-iri daban-daban na daga tsirrai kala-kala, nau'uka nau'uka daban-daban. Min kulli shay, dukkan abin da kake gani a bayan ƙasa Allah ne ya tsirar da shi saboda amfanin ɗan adam. Kuma mawzun, sai da Allah ya auna, bi ma'ana muqaddarun muhaddad ala hasabi hajatil khalqi wa talabatihim wa raghabatihim, gwargwadon da kuke buƙata, gwargwadon abin da Allah zai baku. Ganyayyakin da suke duniya sun ishi mutanen duniya, babu wani lokacin da za a ce yanzu adadin ganyayyaki sun ƙare ana neman wasu. Allah ya kawo daidai gwargwadon yawan adadin mutane. Sannan kuma hatsi da ake nomawa a duniya, gwargwadon yawan bukatun mutane, gwargwadon yadda Allah zai sa ƙasa ta yi albarka ta samar. Ba a taɓa samun wani lokaci da za a ce duniya an rasa ba, a'a, sai dai waɗansu sun rasa, waɗansu kuma suna da shi. Waɗanda suka rasan bai nuna cewa babu ba, saboda su ne bai zo wurinsu ba, waɗancan ne suka cinye suka hana su, ko kuma waɗansu suka saye suka ɓoye a suto suto suna jira ya yi tsada. Amma Allah kan ya bayar, ambatna fiha min kulli shay'in mawzu. Kowane abu da kake gani ɗan adam yake buƙata, Allah ya tsirar. Shi sa Abdullahi ibn Abbas ya ce ko da wani garin kaga an yi fari, to gwargwadon abin da ake buƙata a duniya ya ciyar da duk duniya Allah ya yi shi. Amma a wani wuri ne su ba su samu ba, saboda ko ya zama kai tsaye ne daga wurin Allah, saboda sun yi wani laifi, sai Allah ya ɗanɗana musu da yunwa, sai ya ce su dai ba za su ci ba, amma akwai abincin nasu sai a ba wa waɗansu su a hana su. Amma a ƙasa kan ambatina fiha min kulli shay'in mawzun, gwargwadon yawan adadin mutane, gwargwadon yawan arzikin da Allah ke bayarwa. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aita madha anfaqa mundu khalaqal samawati wal ard, zaka iya kwatanta yawan abin da Allah ya ciyar tun daga lokacin da ya halicci sama da ƙasa.
Yanzu an ce a yi lissafin nawa Allah ya kashe wajen ciyar da bil'adama tun daga kan Adam ɗin kafin a zo ɗan Adam har zuwa yau. Nawa abincin da mutane suka ci? Mauzun a wurin Allah yana da lissafi da adadinsa. Kowace shekara za a ci abinci kaza, saboda gwargwadon waɗanda Allah ya halitta a bayan ƙasa, gwargwadon yawan abincinsu da yake bayarwa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ba wata dabba, ba wata halitta a bayan ƙasa face kafin ta zo duniya Allah ya yanke iya adadin arzikinta kuma yana bayarwa. Mauzun kuma wato a lissafe Allah yake aiko shi, a ƙiyasce bisa adadin da ya dace da wannan lokacin da waɗannan mutanen da wannan zamanin. Shine wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzu. Waja'alna lakum fiha ma'aish, kuma a cikin ƙasa muka sanya muku rayuwarku. Ma'aish jam'i ne na al-ma'isha, bi ma'ana ja'alna lakum fil ardi ma ta'ishuna bihi wa ma la tastaqimu ma'ishatukum illa bihi min ma'akil wa masharib wa malabis wa marakib. Duk abin da ɗan adam ke buƙata a bayan ƙasa domin rayuwarsa ta tafi daidai, yawan abinci, yawan abin sha, yawan sutura, yawan abun hawa, duk Allah ya saukar da shi a duniya, ya sanya a cikin nan duniyar yake ba a wata duniyar ba. Shine waja'alna lakum fiha ma'aish, abinda za ku rayu da shi duk a cikin wannan duniyar yake. Ko ya zama waja'alna lakum fiha aishakum, rayuwarku a nan duniyar take, ko kuma ya zama abinda kuke buƙata a cikin rayuwar. Sai zama ma'anar da Allah tana fassara ma'anar qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun, rayuwarku a cikin duniya take, da kuma faɗin Allah ta'ala wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata, wurin zaman ku a duniya, abinda kuke buƙata na jin daɗi ma a duniya. To ma'aishe zama abubuwa na bukatun rayuwa da abinda ake cewa abubuwan more, ababen more rayuwa, dukkansu Allah ya tanadar a wannan duniyar. Sannan ita kanta rayuwar alma'isha a nan duniyar ne kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci duniyoyi da yawa bayan wannan duniyar. Adadin waɗanda suke duniyoyi da ɗan adam yake gano har yanzu ba a gano iya adadin yawansu ba, amma ba wani wuri guda ɗaya da ɗan adam zai iya rayuwa sai a nan kaɗai. Waja'alna lakum fiha alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwata, ko kuna da rai ko kun mutu dai a nan ne. To shine ma'anan walakum fil ardi mustaqar, a nan ne wurin zaman ku kaɗai. Shi yasa ake wata tatsuniya za a kwashi mutane a mai da su duniyar Mars, a koma ina a koma. Babu wani wuri da ɗan adam zai iya rayuwa ya zauna in ba wannan duniyar ba. Da Allah ya ce nan ne taku, to ko ina ka je ba za ka iya rayuwa ba. Shi yasa duk sai dai a ce an hango akwai planets guda 9, amma kowane ɗaya ɗan adam bai taɓa zuwa ko guda ɗaya ba. Duk ko guda ɗaya ba wanda ɗan, saboda babu wani technology har yanzu a duniya da za ta iya sa ta cilla ɗan adam ya tafi zuwa can. Saboda haka daga nan zuwa duniyar da tafi kusa da alamar ɗan adam, tafi kusa da alamar ɗan adam zai iya rayuwa a cikinta, duniyar Mars kenan. Ita ma in ɗan adam ya shiga cikinta zuwa minti 1 zuwa minti 7 zai mutu. Babu wani ɗan adam da zai iya rayuwa a ciki ya shaƙi iska, saboda babu iskar oxygen a nan duniya, kuma baka iya rayuwa sai da wannan iskar. Gwargwadon yadda zaka iya riƙe numfashinka kafin ka mutu, gwargwadon yadda zaka iya zama a can, amma kana ja zaka ji babu iska, don haka dole zaka mutu. A nan duniyar ne kaɗai Allah ya sanya ma'ayish, abubuwan da rayuwa za ta iya yiwuwa sai a nan kaɗai. Tafiya ce daga nan zuwa can ta kilomita miliyan 140. To ta za a je can? Kilomita fa miliyan 140 kafin a je can. To ka ya za ka yi ka je? Shi yasa Allah ya ce wa ja'alna lakum fiha, a cikin wannan duniyar za ku gama yayinku, ku gama rayuwarku, ku gama, wa minha tukhrajuna, kuma anan ne za a fitar da ku. Shi yasa ba zai taɓa yiwa mutum ya je wani wuri ya je rayuwa, ko da wani ya ce maka zai yiwu, ƙarya ce kawai. Saboda Alƙur'ani ya tabbatar da cewa daga wannan duniyar wa minha tukhrajun, wa minha tukhrajun, daga nan za a fitar da ku. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, in an zo ranar kiyama daga ƙasa za a cire ku. Don haka in ka je can, in ka mutu za a ɗebo ka a dawo da kai nan abun ne ne.
To tunda Allah ya ce haka, dole a nan zaka rayu kuma dole a nan zaka mutu. Waja'alna lakum fiha ma'aish wa man lastum lahu biraziqin. Sannan Allah ya ce a cikin ƙasa Allah ya halicci waɗansu kuma ya watsa su, sune dabbobi. Shine al'an'am wanda kuke ci da sa'irud dawab da dukkan dabbobin da kuke gani a bayan ƙasar nan. Lastum lahu biraziqin, ba ku kuke ci da su ba, Allah ne yake ci da su. A gidanka kana da akuya, a gidanka kana da tinkiya, a gidanka kana da saniya, a gidanka kana da raƙumi, a gidanka kana da, sai dai ka yanka, amma ba kai kake ci da su ba. Saboda dusa kake ɗauka, dusar ta waye? Saboda haka da kai da ita duka Allah yake ci da ku. Mata allakum wali an'amikum. Ku ci arzikin Allah, kulu war'au an'amakum, ku ci kuma ku yi kiwon dabbobinku duk da arzikin Allah. Babu wani abin da ɗan adam yake ci da dabba da shi wanda sinadarin ba na Allah ba ne ya ɗiba ya haɗa. In kuma ɗan adam zai iya, to ya ci da dabba da wani abu wanda shi zai ƙirƙiro, wanda ba kayan Allah zai ɗiba ya yi da shi ba. Don haka Allah ne yake ci da su. Wa ma min dabbatin fil ardi kenan illa ala Allahi rizquha. Wa ka'ayyin min dabbatin fil ardi la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah ne yake arzita dabbobin kuma Allah ne yake arzita ku. To shine wa man lastum lahu biraziqin, da waɗannan dabbobin waɗanda ba ku kuke azurta su ba, Allah ne yake ciyar da su. Kuma sai Allah maɗau bi ma'ana ja'alaha Allahu arda wa jalla khalaqaha fil ardi wa sakhkharaha lakum wa lam yukallifkum rizqaha. Kaji arzikin Allah. Allah ya halicce su, kuka zo duniya tare, ana haifar su yadda ake haifar ku. Kuma sai Allah ya hore muku su duk da sun fi ku ƙarfi. Raƙumin gidanka ya fi ka ƙarfi don zai iya ɗaukan ka da kai da kayanka. Dokin gidanka ya fi ka ƙarfi don zai iya ɗaukan ka da kai da kayanka. In faɗa aka ce za a yi murƙushe ka zai duk garin ku sai ya kore ku. Har ballantana jakin garin ku. Amma duk waɗannan sai Allah ya hore muku, kuma sai Allah ya ce to na hore muku amma ba kai zaka ci da shi ba, ni zan ciyar maka da shi, kai kuma hau, kai kuma yanka ka ci, kai kuma cire fatarsa. Wal an'ama khalaqaha lakum, ya halici dabbobi don ku. Fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kulun. To wannan shine ma'anar da Allah ya ce wa man lastum lahu biraziqin. Allah ya ce Allah ya halici waɗanda ba ku kuke ci da su ba. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu. Allah ce kuma babu wani abu a duniya da kake gani na daga kayan arziki da abubuwan more rayuwa da ɗan adam yake cin amfanin su. Bi ma'ana wa in min shay'in min manafi'il ard, daga cikin abubuwan amfani a duniya, illa indana khaza'inuhu, face taskar wannan abun a hannunmu yake. Taskar kowane arziki a wurin Allah yake. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, kuma ba ma saukar da shi sai da gwargwadon wato wani lissafi, wata iyaka, wani adadi wanda Allah ne riga ya san shi. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin, ay illa bi haddin wa adadin ma'lum, wanda Allah ya sani kuma Allah madaukakin sarki ya taskace shi. Duk wani abin da ka gani a duniyar nan na arziki, Allah ne ya ajiye shi. Shine wa in min shay'in illa indana khaza'inu, babu wani abu a duniya, walillahi khaza'inu samawati wal ard, dukkan taskokin arziki na duniya da na ƙasa da na sama dukkan Allah ne, ba kayan kowa a duniyar nan sai na Allah shi kadai. Kuma duk wanda ya ga arziki ya zo ya samu ne, kuma zai mutu ya bari. Domin duk yadda kake kwaɗayin dukiya ko arziki ko abin jin daɗi a nan duniya, kafin ka zo ka samu waɗansu sun zo sun fi ka yawa kuma sun fi ka kwaɗayi, wallahi sun watse sun bari. Kai ma haka za ka watse ka bari. Shine inda na khaza'inuhu, taskarsa a hannunmu yake. Idan ka lura da yadda abinci yake a baya da abinci yake a yanzu, zai daɗa tabbatar maka da yadda Allah ya ce wa ma nunazzilu illa bi qadar, gwargwadon buƙatar mutane. Noman da ake yanzu a duniya Gwargwadon yawan adadin mutane, ai ya ninninka adadin abin da ake a baya. To sai Allah maɗaukakin sarki ya sanya wa ƙasa, wa qaddara fiha aqwataha. Allah ya sanya wa ƙasa gwargwadon fertility, gwargwadon albarkar da za ta yi don yawan mutane, shine bi qadarin ma'lum. Sannan tun zamanin annabawa da tun tarihi a baya, ai akwai man fetur a kwance, ai akwai duk minerals da kake gani yanzu ake ciro, tun da akwai. Me yasa da ba ɗiba ba? Bi kadarin ma'lum, gwargwadon kaddara ce wanda Allah ya sani, ba na zamanin su wane ba ne, sai zamanin su wane za su ci arzikinsa. Kuma har ɗan adam ya ƙare ba zai gama cinye arzikin da suke ƙarƙashin ƙasa ba, har ɗan adam ya gama rayuwarsa. To shine Allah ya ce muna saukar da shi ne daidai gwargwado. Duk abin da ka gani a nan duniya Allah ne ya saukar. Dabbobin ma, wa anzala minal an'ami wa anzala lakum minal an'ami thamaniyata azwaj, dabbobin ma Allah ne ya saukar da su. Sauran albarkatun ƙasa da suke dankare a cikin ƙasa Allah ne ya saukar. Wa anzalnal hadid fihi ba'sun shadid, shi ma Allah ne ya saukar. Haka kuma arzikin da kake samu, wa fi sama'i rizqukum, shi ma daga sama Allah yake saukar da duk wani arziki, tunda tushen arziki daga abincinka ne, abincinka kuma farkon arzikinsa daga sama ne. Falyanzuril insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabban thumma shaqaqna al-arda shaqqan fa anbatna fiha habban wa 'inaban wa qadba. Can gaba Allah ce mata'an lakum wa li an'amikum, ku ji daɗi, dabbobin kuma su ji daɗi. Wannan shine illa indana khaza'inu. Duk abin da kake gani a bayan ƙasa arziki ne da Allah ne ya taskace shi. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, kuma ba ma saukar da shi sai da gwargwado sananne. Sai Allah ce wa inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarith wa arsalna riyaha lawaqih, kuma muka sauka, muka aiko da iska ko iskoki lawaqih waɗanda suke barbarar juna domin samar da ruwa. Da lawaqih jam'i ne na almulaqih. Idan aka zo yin ruwan sama, iskar da Allah yake aikowa akwai riyahur rahma, iskar da take zuwa da rahamar da za a samu ruwa a cikinta. In ba irin wannan iskar Allah ya aiko ta haɗu da girgije ba, ba za a taɓa yin ruwan sama ba. To shi yasa Allah sai ya aiko iskar kyauta, sai ta zo ta haɗe, sai ka ji alamar ɗumi da gumi bayan da kana jin sanyi. Idan kana jin sanyi sanyi ba a aiko da wannan iskar mai ɗumin ba, to ba za a yi ruwa ba. To sai a aiko da wannan, sai ka ji wuri ya ɗan yi ɗumi can, sai a fara ruwa. Saboda an aiko da wannan iskar da zafi da sanyi in suka haɗe sai su yi barbara, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tara ruwa daga ciki, sai ga yana fitowa daga cikin girgije, sai ka ga fataral wadaka ya khruju min khilali. To wannan arziki ne na Allah da bawa yana bacci ake yi. Arziki ne na Allah da bawa yana cikin harkokinsa, Allah kuma yake saukarwa. Shi yasa Allah ce wa arsalna, Allah ne yake saukar da shi. Wallahu alladhi arsala ar-riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyit fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mawtiha kadhalika an-nushur. Allahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi as-sama'i kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara al-wadqa yakhruju min khilali. Haka Allah yake saukar da ruwan sama. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya aiko da iskan nan, wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati, kafin rahmar Allah ta tausayin bayi ta zo, sai kaga iska ta zo, Allah ya aiko ta, shikenan kawai sai kaga Allah Maɗaukakin sarki ya fara saukar da ruwan sama. Wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, sai kaga ruwa yana sauka kuma mai tsarki. To shine Allah ya ce wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas sama'i ma'an, sai muka saukar da ruwa daga sama, fa asqaynakumuhu, sai muka shayar da ku wannan ruwan. Ruwan sama kowa ya sani yana daga cikin ruwa mafi daɗi, ruwa mafi tsarki, ruwa mafi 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 kyau da tsafta. Shikenan haka Allah zai saukar wa mutane da iskar da ruwan da arriya Da kuma anzalna minas sama'i ma'an, mu saukar muku da ruwa, su ne mafi tsadar abu a wurin ɗan adam. Saboda tsadar abu ai darajarsa, amma kuma su ne mafi arha wajen samu. Su ne mafi tsadar abu. Ai ya kamata abin da ya fi komi tsada a duniya ranka, to amma fi komi arha, ba wanda ya sayi nashi, kyauta Allah ya bashi. Sannan ba kuma abin da ya fi tsada a duniya kamar abin da rai ba zai iya rayuwa ba sai da shi. Babu kuma abin da rai ba zai rayu ba sai da shi da ya kai iska da ruwa muhimmanci. To su suka fi komi tsada, amma kuma su suka fi komi arha wajen samu, ba wanda yake saye. Sai iska Allah ya sanya ta a cikin duniya ta ko ta ina, ba inda zaka je sai a ce nan iska ta kare ka koma. In dai a wannan duniyar kake, zaka samu iska da zaka shaƙa, kuma in ka shaƙa ta je ta maka amfani, ka cire kuma carbon dioxide, shi kuma ya lalace, Allah kuma ya kwashe shi ta yadda ba zai cuci wani ba. Shikenan duk duniya kowa yana ja kuma yana fitarwa, amma wanda wani ya fitar shi kuma baya cutar da wani. Kuma Allah ba zai sa ku yi taro sai a ce iskar ta kasa muku kuna ta ja. A'a, iya inda ka zauna ka ga yara sun kwana su 20 a ɗaki ɗaya, amma kuma dukkan su tashi lafiya. To iskar rayuwa ba za ta yi ba sai da ita, ruwan rayuwa ba za ta yi ba sai da shi, amma kuma Allah sai sanya shi ya zama arha, kuma sai zama Allah yana saukar da shi kamar ma banza. Iskar kamar da take a ko'ina, to haka kuma ruwan ma. Sai Allah ya ce mu ta saukar da ruwa, kaga yana ta zuba a wani wuri, wasu ma har suna neman a daina zubarwa. Dan adam ba zai taɓa rayuwa sai da shi ba, to amma abin da Allah yake saukarwa ya fi ƙarfin buƙatar ɗan adam ɗin. Kuma inda ruwa yake ya ma fi ma inda ɗan adam yake, saboda rayuwa ba za ta yi ba sai da shi, sai Allah ya sa shi ya fi komi yawa. Wannan shine arzikin Allah kenan. Shine ya ce fa asqainakumuhu, sai muka shayar da ku. Duk wanda kaga ya sha ruwa a duniya, Allah ne ya shayar da shi. Wa ma antum lahu bikhazinin, kuma ba ku ne kuke tare ruwan ku taskace shi ku ajiye shi saboda gaba ba. Idan ruwan sama yana zuba, kana buƙata ka sha yanzu, amma ai ba zai ci gaba ba. Daga baya kuma wanda kake buƙata na gobe da jibi lokacin da ba ruwa fa, wa ya tara maka shi a cikin ƙasa? Allah ne ya tara. Inda za a ce ba wani ƙasa, ƙasa duka Allah ya yi ta, wato ta zama ko ina kamar dutse ne, sai dai ruwan ya gangara ya tafi. Ta ina ɗan adam zai samu ruwa? Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Ba wanda zai iya samar wa mutane ruwan nan sai Allah madaukakin sarki ya ce ba ku kuke ajiye shi ba, sai Allah ya buɗe ƙofofin ƙasa, sai ce ƙasa ta shanye. In ta shanye kuma ku zo ku ta ɗiba, ko ya tafi cikin kogi, ko ya tafi cikin rafuka, ko kuma ya shiga cikin ruwa, ko kuma ku haƙa rijiya, ku haƙa bohol, sai ku yi ta ɗebowa. Haka ne Allah madaukakin sarki wa ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, shin ruwan da kuke sha ku bar labari mana, ina kuka samo ne? A antum anzaltumuhu minal muzni, shin asalin farkon ruwa daga sama ku ne waɗanda kuke saukar da shi, am nahnul munzilun, ko mu ne muke saukarwa? Launa sha'u ja'alnahu ujajan, Allah ce inda mun so da mun sa ya zama ruwan gishiri mai zartsi, da ba za ku iya sha ba, ba za ku iya rayuwa ba. To sai Allah ya sanya shi ruwa mai daɗi wanda kowa rayuwarsa za ta iya tabbata da shi. Sannan kuma kamar yadda Allah ce a cikin suratul mu'minun, wannan ruwan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar bi qadar, da gwargwadon iya buƙatar zamani da shekara da mutane, fa askannahu fil ard, Allah ce sai muka taskace shi, muka ajiye shi a cikin ƙasa domin saboda daga baya ku zo ku ɗiba. Wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, in mun ga dama za mu iya kwashe kayan mu, amma sai Allah ya bari, ya ce kar ku yi su yi, ya ce ku yi su ƙi, amma ya bar ruwan. Inda Allah ya ga dama sai Allah ya kwashe ruwansa, sai ya ce to mu gani yadda za a rayu, ba wanda zai iya rayuwa a wannan duniya. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa ma antum lahu bikhazinin, ba ku ne kuke ajiye shi ba ko ku taskace shi a cikin ƙasa, ballantana daga baya ku zo ku samu. Yanzu inda za a ce ɗan adam sai dai duniya ta nemi rizabuwa rizabuwa da za ta tattara ruwa, idan aka yi kowa ya zo ya sha, ai ka san wanda za su mutu da yawa. Ba wata rizabuwar da za ta tara ruwan da mutane za su shanye. Amma an daɗe ana ruwa, ƙasa tana shanyewa, kuma ɗan adam zai sake haƙawa ya ɗiba. Wa ma antum, kuma abin da zai baka mamaki da ikon Allah, duk ruwan nan da ake yi, ai abin da muke ja Bai kai yawan ruwan da aka yi bara ba. To kuma yanzu shekara nawa ana ruwa? To ina duk sauran ruwan da ya tafi? Ina yake tafiya? Za ka ga ai ruwa, ka ga kogi ya zo ya ci wuri, daga bayan an jima sai ga ya zo ya watsi, ina ya tafi? To ai baɗi ma za a sake, haka za a ci gaba, haka rayuwar take ta yi. To ina wannan ruwan yake tafiya? Allah ne ya ce bi qadar, akwai gurgudun da Allah zai sa wanda za ku yi amfani da shi, sauran kuma Allah shi ya san inda zai tafiyar da kayansa. Wa ma antum lahu bi khazin, ba ku kuke ajiye shi ba, ku yi kiwon sa a samu wanda ake buƙata, sauran kuma Allah ya kai shi inda ya ga dama. Wannan duk dan adam bai san yadda ake yi ba. Sai Allah ya ce wa inna lanahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithun, kuma mu din dai mu ne masu rayarwa, kuma mu ne masu kashewa, kuma mu ne masu gado. Mu muka kawo ku, kuma mu za mu tafiyar da ku, kuma mu za mu gaje kayan ku, inda kuka zauna haka za ku tafi. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Allah ya ce mu za mu gaje ƙasa bayan duk waɗanda suka zauna a cikinta. Haka kuma su ma waɗanda suke cikin ƙasar su ma duk Allah zai kwashe su. Wa ilaina yurja'un, kuma Allah ya ce dukkan ku za ku dawo gare mu. Wa inna lanahnu nuhyi wa numit, ba wanda yake rayarwa ko ya kashe sai Allah. Ba wanda yake samar da matacce ya zama mai rai sai Allah. Shi yasa Allah ya ce wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Duk wannan Allah kaɗai ke yi. Da ba kwa nan sai Allah ya samar da ku, kamar matattu ne, yadda mace ce baya nan haka kuma da wa kuntum ma'dumin, da ba kwa nan fa ahyaakum, sai Allah ya samar da ku. Thumma yumitukum, daga baya ya sake batar da ku. Thumma yuhyikum, sannan ya sake dawo da ku. Thumma ilaihi turja'un. Wa laqad alimna almustaqdimina minkum. Allah ya ce mu muka san su wane ne yan gaba gaba a cikin ku. Wa laqad alimna almustaakhirin, mun san su waye yan baya baya. Wannan ayar waɗansu daga cikin magabata suka ce ma'anarta mu muka san waɗanda aka halitta 'yan zamanin da tun daga annabi Adam. Allah ce ina da lissafin su duka. Walaƙad alimnal mustaakhirin, waɗanda za su zo a gaba ma waɗanda ba a yi su ba ina da lissafin su duka, na san su. Duk wanda baya cikin rekod ɗina ba zai iya shigowa ciki ba, sannan duk wanda ya shigo kuma ba zai iya ɓacewa in manta da shi ba. Walaƙad, Allah ya ce wallahi tabbas na san duk mutanen da suka wuce a baya, kuma na san duk mutanen da za su zo a can gaba. To shine ma'anar walaqad alimnal mustakhirina minkum walaqad alimnal mustaakhirin. Waɗansu suka ce ma'anarsa mun Allah ya ce mu ne muka san 'yan zamanin annabawan farko, kuma mu muka san 'yan zamanin annabin yanzu. Sai zama almustaqdimina su ne annabawan da, almustaakhirina su ne mutanen al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce mun san al'ummomin da suka zo a baya, mun san kuma al'ummomin zamaninka. Waɗansu suka ce ma'anarsa walaqad alimnal mustaqdimina minkum, mun san waɗanda suka riga suka mutu. Walaqad alimnal mustaakhirin, mun san sauran waɗanda ba su mutu ba, su kuma za su zo daga baya. Mustaqdimina alladhina taqaddamu fil haya, waɗanda suka riga suka wuce rayuwarsu ta ƙare. Sai zama ayar ba tana magana kan zamanin da ba, ko zamanin yanzu ma Allah ya san almustaqdimin, ya san yana da list ɗin waɗanda suka mutu, duk gawawwakin nan Allah ya san su. Sannan waɗanda suke da rai su ma Allah ya san su, kuma ya san ranar da za su tafi. Timetable ɗin mutuwar kowa tana hannun Allah. Wasu suka ce walaqad alimnal mustaqdimina minkum, mu mun san waɗanda suke zama 'yan gaba-gaba a harkar ibada da ɗa'a wa Allah, kuma mun san waɗanda suke baya-baya. Almustaqdimina fi ta'at wal mustakhirina fi dhalik, waɗanda idan ana magana akan aikin alkhairi za su zo da wurwuri, su zo gaba-gaba. Allah ce mun sani. Idan aka kira mutane su zo sallah, waɗanda suke zuwa sallah akan kari akan lokaci Allah ya san su, yana da list ɗinsu. Waɗanda suke makararru Allah ya san su.
Wannan ita ce fassara da waɗansu suka yi, waɗanda suka ce ayar madaniya ce. Waɗannan ayoyin guda biyu, wa inna rabbaka huwa yashuruhum innahu hakimun alim, suka ce sun sauka a Madina ne, duk da cewa surar Makkiya ce. Suka ce Allah ya saukar ne akan mutane su riƙa zuwa masallaci saboda Allah, kar su rinka bari wani abu na shaiɗan ya rinka shafar niyyarsu idan za su zo masallaci. To sai aka samu waɗansu masu raunin imani waɗanda idan za su zo masallaci, tunda masallacin Annabi sallallahu alaihi sallama maza da mata suke sallah, kuma tsakanin sahun maza da sahun mata babu labule, inda sahun maza ya ƙare can baya kuma sai sahun mata ya fara. An fahimta? To akwai waɗanda sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sufufin rijali awwaluha wa sharruha akhiruha. Ya ce mafi alherin sahun maza shine sahun gaba, mafi sharrin sahun maza shine sahun baya. Wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Mafi alherin sahun mata shine na baya, mafi sharrin sahun mata shine na gaba. Sai aka ce waɗansu idan suka zo masallaci sai su yi jinkiri, sai ba za su zo da wuri ba, maza kenan, sai su jira suna sahun baya inda mata za su zo, su kuma sai su yi sahu a bayansu. Sai zama ana sallah, kafin a idda sallah kaga zai iya dan waiwaye, sannan ana cikin sallah ma an yi ruku'u zai iya dan dukawa ya leƙa. Sannan su kuma a cikin matan, su kuma waɗansu sai su zo da wurwuri saboda suna sahun gaba, don daga su sai maza. An fahimta? To sai zaman ana yi ana leƙe-leƙe kenan. Waɗannan suna kallon waɗannan, waɗannan suna kallon wancan. In an idar da sallah ma ana ɗan tasbihi ko ana ɗan nasiha, wani zai ɗan waiwaya haka, wata kuma ta sa ido. To shine Allah ce mun san masu zuwa da wurin nan, mun san kuma masu makara. Wa inna rabbaka huwa, kuma Allah zai tara su ya kuma gaya musu menene a cikin zuciyarsu. An fahimta ko? To sai zama ayar ta zama gargaɗi akan waɗanda niyyarsu ba mai kyau ba ce idan an zo zuwa masallaci. Akwai wanda zai zo da wuri saboda Allah, akwai wanda zai zo da wurin amma shi kuma ba saboda Allah ba ne. Akwai wanda zai makara saboda Allah, akwai wanda zai makara kuma ba saboda Allah ba. Kaga macen da ta zo da wuri, kaga wannan ba saboda Allah ta zo ba, saboda ta ga wasu ne. Namijin da ya makara, kaga wannan ba saboda Allah ba ne. To ana iya kuma samun koda namijin ma wani ya zo da wurin amma manufarsa wani abu ne. To shine Allah ce duk mun san manufar kowa, da wanda ya zo da wuri da wanda ya makara, menene yake zuciyarsa da yasa ya zo da wurin ko ya zo a makaran, Allah ya sani. Shine ma'anar walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin wa inna rabbaka huwa yahshuruhum. Allah ya ce Ubangijinka shine zai tara su gaba ɗaya. Hadha yawmul fasli jama'nakum wal awwalin. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'un. Allah ce duk zan tara kowa, da almustaqdimin da almustaakhirin. Allah ce duk zai taro su ila miqati yawmin ma'lum. To shine innahu hakimun alim, lalle shi Ubangijinka shine mai cike da hikima. Shi yasa Allah madaukakin sarki daga cikin hikimarsa ya san 'yan baya, ya san 'yan gaba. In aka haɗu rayuwar ba za ta yi wa. Shi yasa duk 'yan baya kwashe su, thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim, sai dai ku zo a bayan su. Yanzu don Allah inda samudawa suna da rai za mu iya rayuwa? Sai Allah duk ya kwashe su. Fa hal tara lahum min baqiya, akwai sauran ko mutum ɗaya? Babu. In yana na wala ba za a rayu ba. Sannan Yajuju da Majuju da ayi su ma suna nan a duniya, sai Allah ya toshe su, sai suka daina shigowa. Saboda Allah ya san aka haɗu ba zai yiwu ba fa, ba zai yiwu ba, rayuwa ba za ta yiwu ba ne. Ballantana adawa allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wanda babu irin su duk duniya. Duk ba Allah bai taba halittar irin su ba, tun da ya gama su bai sake yin irin su ba. To duk sun tafi. Hal tuhisu minhum min ahad, ko duriyar wani kana ji? Babu. To shi yasa Allah ya ce mun san yan baya sun tafi, ku kuma yanzu kun zo daga baya. Inda za a yi kwaɓe-kwaɓe a ce kowa yana nan yanzu a duniya tunda Allah ya fara su annabawan nan duk suna nan, ai rayuwar ba za ta yi ba.
To shi yasa daga cikin hikimar Allah ne mutuwa. Shi yasa Allah ce innahu Hakim, akwai hikima a ciki. Akwai hikima, inda ba mutuwa kai kuma ba za ka rayu ba. Saboda inda ba ana mutuwa ba, duniyar yanzu da ba za ta iya zama, ba za ta iya zamuwa wa irinka ba. Shi yasa su suka sai aka kwashe su, sai a zo a sake sabon zubi, sai ku zo ku yi. Kuma duk aka za a kwashe ku, duk za mu zo mu watse a duniyar. Sai waɗansu kuma su zo, su ake harkar, su ma su yi yayin su su watse, haka za a yi ta yi har a zo Allah Maɗaukakin sarki ya gama, sai ce duk kowa kuma a tattaro a ja same shi a can. Shi yasa Allah ce innaka kadihun ila rabbika kadahan fa mulaqi, zaka je ka same shi. To waɗannan ayoyi kamar yadda muka ji su, darussan su a fili suke, darussa ne da suke karantar da mu tauhidin rububiyya, wato yadda za mu kaɗaita Allah akan yadda Allah ke gudanar da kauni, yadda Allah yake gudanar da ayyukansa na isa, yadda yake gudanar da ilahantaka, yake nuna cewa ya isa kuma ba wanda ya isa bayansa. Wal arda madadnaha, Allah ce ni na miƙar da ƙasa, akwai wanda ya taya shi ne? Shi kaɗai ya kayansa. Kuma duk wanda ka gan shi akan ƙasa ya zo ya same ta ne, a haka take. Lokacin da Allah ya yi ta ba kowa, ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi, ba wanda yake nan lokacin da Allah ya halicci sama da ƙasa. Tun kafin Allah ya ba Allah ya halicci Annabi Adamu ne fa, da aka gama aljanna ya ce za ka fita, sai ce to tsaya bari maka gida, sai aka yi duniya. A'a, tun kafin ya zo dama an yi duniyar. Shi yasa ma sai ya zo yana cewa mala'iku wannan duniyar zan halicci wanda tun ba a yi annabi Adam din ba fa, ya gama yin duniyarsa tana zaune haka kawai ba kowa a ciki. Sai cewa mala'iku zan halicci wanda zan sa shi a cikinta. To kaga ashe duniyar na duk wanda ya ganta ya zo ya same ta ne, kuma haka zai tafi ya barta. Shine wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasi. Akwai babbar aya akan duwatsu. Shi yasa Allah ce afala yanzurun, mutane ba za su duba ba, ce wa ilal jibal. Yanzu mutum ba zai dubi irin duwatsu ba yanda Allah ya yi su, kaifa rufi'at, yanda Allah ya daga su, kaifa nusibat, yadda Allah madauki sarki ya kafa su can cikin ƙasa, da kuma yanda Allah ya daga duwatsu waɗansu da suke da tsayi. Dutsen nan na Everest, inda ɗan adam zai je wurin haka kawai a bar shi, iska ɗauke shi za ta yi. Saboda can cikin wato irin iska ce irin ta cikin sararin samaniya, ba irin ta nan ba. Amma haka Allah ya sa ta. Haka Allah maɗaukin sarki zai wani tsaunin. To duk Allah ya ajiye su da wannan irin nauyin da suke da shi, saboda ya riƙe maka waɗannan duwatsun su riƙe maka ƙasa. Kuma ɗan adam ya fasa dutsen nan, ɗan adam ya kwasa ya gini, ɗan adam ya yi titi, ɗan adam, amma baka ganin alamar za su ragu, kuma ba za su ragu ba. Wa alqaina fiha rawasi. Sannan akwai darasi akan yadda Allah yake tsirar da tsiro. Wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzu. Yadda Allah madaukakin sarki yake fitar da tsirrai kala-kala, da wanda suke fitar da grains ɗin abincin da yake na hatsi, da waɗanda suke fitar da abin da sai an haƙa ƙasa kafin ake cirowa, da waɗanda suke yaɗo, da waɗanda suke fitar da manya-manyan wato abubuwan da za a ci, doya, dankali da sauransu, gwaza, da kuma ɗan ƙananan-ƙananan ƙwayoyi kamar acca, kamar riɗi, kamar wacece, da manya-manya, duk kowane iri. Allah ce min kulli shay mawzun. Allah sai da Allah ya auna shi ga daidai awo kaza ya kamata a saukar, sai Allah ya saukar daidai gwargwadon buƙatar mutane. Sannan ya ce waja'alna lakum fiha ma'aish. Akwai aya akan yadda Allah ya sanya rayuwar ɗan adam a cikin wannan rayuwar a nan ɗin dai duk abin da ɗan adam yake nema zai samu a ciki. Babu wani abin da Allah yake importing daga wata duniyar sai a kawo nan. Kuma Allah ya ce wannan duniyar tun lokacin da ya halicci ƙasa fa, a ranar Allah ya tara duk arzikin da za a ci har a gama. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam.
A cikin kwana 4 Allah ya ajiye wa ƙasa dukkan abin da ƙasar take buƙata da wanda zai rayu a cikinta yake buƙata. To shine Allah ya ce waja'alna lakum fiha ma'aish wa man lastum lahu biraziqin. Sannan akwai babbar aya akan dabbobin da ɗan adam yake ci. Ɗan adam dabbobin nan waja'alna lakum ay faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Ita za su hau kuma ita za su yanka su ci, kuma da ita za su ɗauka ta yi musu kaftu, su yi huɗa, su yi noma, su ɗauka, su ɗauki kayayyaki masu nauyi wanda su inda su ne za su ɗauka ba za su iya ɗaukawa ba. Kuma ya zo yana yin tsawa wa jaki, yana dukan jakin, inda jakin kuma zai dake shi kuma mutuwa zai yi. Ballantana raƙumi da tsayinsa inda zai ɗaga ya sa kansa kawai, ya sa bakinsa ya ɗaga mutum sai ya wance kali da shi. Amma haka zai sai ya kwanta ma kafin ɗan adam ya hau, sai ya kwanta ya yi haka, kuma sai ya hau, sai ɗan adam ya tashi kuma ya loda masa kaya, kuma su yi tafiyan kilomita, shi ba zai gaji ba, ba zai ce zai sha ruwa ba. Ɗan adam yana kansa yana shan ruwa yana bacci, shi kuma yana ta tafiya da shi. Kuma Allah ne zai ci da shi saboda ya maka wannan aikin. Me ɗan adam yake nema a wurin Ubangiji da Allah bai masa ba? To shi yasa Allah dole yayi azaba ma wanda bai bauta masa ba. Saboda duk abin da ɗan adam yake buƙata da Allah zai bashi don ya ji daɗin bauta, ba abin da Allah bai baka ba. Shi yasa Allah ce min kulli shay, ko menene. Allah bai jira ɗan adam sai ya yi tunanin ina bukatan kaza sai roƙa sai Allah ya kawo ba. Tun kafin ɗan adam ya zo Allah ya san me yake buƙata, sai ajiye su duka a duniya, sai ce ka kwashe kawai kai ta amfani da shi. Kuma duk abin da ka gani a duniyan nan naka ne. In ka ga ba naka ba to na wani ne, shi ma wani ai kaman ka yake. Saboda haka idan aka bashi kamar an baka ne. Ba wani abin da Allah ya ajiye a duniya sai ce kar kowa ya taba, ko akwai? A'a, ya ce kai kar ka taba na wani ne, amma wani ma ai irinka ne. Don haka Allah ya baku ne. Babu wani abin da Allah bai ba ɗan adam ba. Jama'a mu riƙe Allah kuma mu yi bauta ga Allah kuma mu miƙa wuya ga Allah kuma mu kaɗaita shi. Kuma babban darasi akan tauhidul rububiyya shine ya sa ka tabbatar da tauhidul uluhiyya. Duk irin waɗannan darussa da kaje Allah yana faɗa na ni'imomi, Allah yana gaya maka ne don ka gane tunda shi kaɗai ya maka wannan, to shi kaɗai cancanta ka bauta masa. Babu wanda ya taya shi waɗannan. Don haka kai kuma kar ka haɗa shi da wani in ka zo nema a wurinsa ko in ka zo bauta masa. Duk abin da Allah ya ce ka masa, ka yi masa shi kaɗai. Duk abin da kake nema a wurin Allah, ka nema a wurin Allah shi kaɗai. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.